بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 6 ga watan 10, watan Shawwal. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tsokacinmu na yau ko tunatarwarmu ta yau bayan watan azumi. To ai bayan na da yawa, ya jam'in baya yake? Bai da jam'i. Sai dai bayan watan azumi, bayan azumi. Ba za ce bayayyakin azumi ba. Bayan azumi na da yawa, dogo ne bayan azumin. To bayan azumin nan wai me ibiyo baya? Ban farga ba wani yaro yake faɗakar da ni, ce ba faɗakar da ni ba, na faɗaka ne ta kan shi. Yace shi fa Ramadana ta ƙare. An ce alamar Allah ya karɓi ibadodin mutum ya bi wasu da ibada. Ya koma gida ibada ta ƙi, ko kuma ya kasa yi. Saboda haka nan ya buga, ya buga, an yi sauka biyu da shi a tsayuwa ɗaya. Ya zo zai yi ɗaya ta faskara. Ya lamarin yake? Shi ce, to ai ni ka fi ni. Ka je ka gwada ta kiwa. Ni ban ma gwada ba. Saboda haka nan, amma Allah ya saka maka da alheri, ka tunatar da ni. Har da ka gwada, dama an ce ai sa'atan wa sa'a, amma ba ina son kashe maka gwiwa ba, kai za ka iya. Dage. Koma. Faɗa in an fara ai sai an ƙare, sai wani ya gudu ko wani ya mutu. Yanzu koma a ci gaba da faɗa da wannan shaiɗan ɗin nan zuwa mutuwa, in ma zuwa a fit da shi, don shi ba mutuwa zai ba, sai dai a fitar da shi, a matsar da shi daga gida, a nesa ta shi da gari, amma dawowa zai. Ko a matse shi a garin hana masa abinci. Ya nake, ya nake, ya nake sama da yadda karen talakawa na ƙauye ke nakewa. Sai dai haka. Sai ce to gaskiya fa ban sani ba ko yaya. An iya ɗorawa? In ma gaba ɗaya mutane sun iya ɗorawa, mai jiya da asubahin nan ta yau malam za ga abun mamaki, gaba ɗaya makara a kai. Duk wanda kake ji da mai zuwa ya ajiye da duma kullum tana nan, da mai zuwa ya ajiye kaza, gaba ɗaya almajiran masallacin nan ba ɗaya. Da asubahin nan. Na biyo haka na kallo, duk da ni mata da ni aka yi. Na biyo haka na kallo. Sai a'a, ni dai a sani na ba su gaya min za su yi tafiya ba. Amma fashe ɗin ya yi aukinsa, kaf wanda kake gani zai zo da wuri ɗin nan, ya zo ya kaza ɗin nan, kowa dai ƙarshen da dai irin sallar munafunci, munafunci a rarrabe a gefe gefe, koye koye dai yadda ka san baka da gaskiya, tunda ba ma gaskiya kake da ita ba. To haka nan wannan abun sake sake ya tafi. Sai a to ai kuwa faɗuwa ta zo ne da zama. Jama'a mal amalu. Al'amalu wahid. Tashi kawai tsare. Shin bacci a gida shi ke janyo wannan, sai a rage baccin gida. Shin shimfiɗa ce mai laushi ta janyo, sai a rage. A'a, zafi ne, sanyi ya gangaro, mai aka sabo, dole dai a duba wurin kwana, a duba abin da ake ci, a duba abin da kada ƙarshe Ramadana mu fa za ta zama ta banza. Ihun da muka yi ta kai tashi, kai tashi, kai tashi, yau gashi ga mushkila, reshe ya juye da mujiya, shaiɗan ya zaga shiga ko zauna. Zauna. Ci gaba da baccinka. Kwanta. Muna ja mutane tashi, shaiɗan ya zo ya ce kwanta. Kuma aka kwanta.
Kuma a gaskiya idan ba mu zauna muna cewa wane mai ya same ka, wane mai ya same ka, dole mu tona wa junanmu asiri in Allah taimake mu mu gyara. Tun muna riyar a koma a yi na gasken. Horiya ce, wane tashi, ka tashi, ta da wanda za ka iya tadawa. In kuma ka zama ba mai tada kai, kai matarka ba za ta tashe ka ba, to matarka ba ka tashi, kai ma baka tashi ba balle ita. Abun fa yayi yawa, jama'a, lahiran nan fa da gaske ce. Mun yi yaƙini da gaske ne, mun gaya wa mutane da gaske ne, to kuma yaya za a yi mu ne a baya a baya? Na sha gaya wa mutane kada ka sanar da aiki baka je aiki ba. Musamman Abbas, rage masu ya kakka sanar mana da aiki ba zuwa za ka yi da ruwa. Ko ba ka zuwa da wuri bai kamata ka sanar da aiki ba. Ka ce assalamu alaikum gobe akwai aiki, to kakka sanar, domin kai in ka sanar mutane ba za su. So da menene idan ka sanar da aiki aka tarar da kai kafin ka karasa aka same ka dama dama. Istahaqqa an tu'allima aw an tu'lima. Ka cancanta ka sanar. Amma ka sanar da aiki a duba ba ka nan sai daga baya a ganka bujiga bujiga ka bullo. Ba shi kenan wanda ya sanar din ma bai je ba sai daga baya. Ka cire mana hannu, in ji mutanen Madina. Ka cire mana hannu daga aikinka, daga aikinmu. Ka cire mana bakinka daga aikinmu. Tunda in kai za a kalla aiki rushewa zai. Domin in ka sanar za a kalli karsashinka a aikin, karsashinka a lamarin, za ce gaskiya ne, wane ne ba. Sai dai fitar da shi a kai. Amma ka sanar da aiki a ganka daga baya, oh, a je mana waya. Ina wani mai karsashi wanda zai zo ya sanar kafin haka a tadda shi dama dama. Mun kira mutane sallah, mun kira mutane sammako, mun kira mutane zuwa sahun farko, mun kira mutane zuwa kaza. Ai labudda a gamuwa almajirai dole ana zuwa kan sahuwa akai haka. Zuwa bango ina wani, ina wani, ina wani, babu. Abu, ina wani, ina wani, ina wani, babu. To ta bashi. Dole a zauna da kuma tukuna. Me ya faru jiya? Kaga ba za ka faɗi maganar banza ba ka ce ka makara idan. Wannan za ka maka za dinga ka wani mataki za ka ɗauka yanzu da ba za ka sake haka ba. Wanne mataki za mu ɗauka da ba za mu sake haka ba? Ya za a yi mu ɗora mutane a kan ƙarya? Wanda shi ba a yi karatun da shi ba, bai zauna tare da shi ba, bai zauna tare da shi ba, ka da shi a gaba. Mu ko ƴan gaba gaba a karatu, to dole a same mu, mu ne ƴan gaba gaba a sallah. Mu ne ƴan gaba gaba a sallah. Amma ba za a samu ƴan gaba gaba a karatu amma an zo sallah samu su ne ƴan baya baya. A bisa haula. Ya ma za ya yi haka? Don menene abin zai nuna sallah ba ta da muhimmanci? Da tana da muhimmanci da mu. Saboda ka dai akwai abin da ya fi muhimmanci. Karatu ne fi muhimmanci? Shedan ma mai karatu ne. Ko kuma ga Bal'am. Malami ne ya kai haɗina da karamomi. Amma karamomi ba na sallah ba ya suka kwashe. Tambayi duniya za ta gaya maka yadda aka kare da shi. Narkar da shi aka yi ya zama abin karantarwa. In za a yi karatu yanzu za a karantar da mutane lalacewan malami sai ya ce ina malam Bal'amu. Batan malami, batan almajiri ya fi muni daga batan jahili. Tun da kai kai ake kallo, kakka ɗauka ba ruwansu da kai nan. Kaga gaba ɗaya ka dushashe karatun da ke, mun dushashe karatun da ake. Ai karatun ba shi ne ba, to za ka nema malamin ga almajirin ba haka ba. A'a, ai shi malami kila yana da wani wurdi da yake da shi, in ya tashi zai yi wannan wurdin sai Allah ya bashi ladan da ba baka ba. Saboda haka nan mu kuma je daure saboda mu samu kaza, shi malami ce ƙarya ne ba wani abu.
Wannan sallar sahun farkon nan, sallar nan ita ce lamarin wanda baya sallar duk ibada su shirme shi kawai. Duk wani ƙoƙari da kake ƙoƙari na shirme. Dole mu bankaɗa sunayenmu, mu bankaɗa kaza, in ma misali a fara daga da safe a tattauna a yi biyayya aka jiya aka jiya, bayan in wannan ba zai ci ba sai mu dawo ga duniya ma ka to baka halin mu. Ku taimake mu da du'a'i Allah shi yi. Ku taimaka mana da du'a'i tunda mun riga mun ɗauki kayan aiki mu wuce gaba. Kuma ba mu cancanci mu wuce gaban ba. Karatunmu irin na Bal'amu ne. Bal'am ba shaiɗan ba ma ba tukuna. Saboda haka nan labudda ne Ramadanan nan yadda ta wuce, to yanzu ninki an yi training, an yi training, da an yi training yanzu na fila ta zama ba wahala ne, karatun Qur'ani ba wahala ne, amma yanzu karatun Qur'ani ya as'ab ne sa'ab. Kila da za a dubo daga sahun farkon nan a ware yan sahun farko ba dai kun da kuka zo da wuri ba daga bangon can zuwa nan waye ya sauka? Ba eh to kai ka sauka. To dubi daga can kai ka sauka. Ba ka sauka ba, ba ka sauka ba kawai. Kai biyu waye? Ina ki? Kai biyu. Ka samu mutum biyu da suka sauka ba ka ciki kai kamar yadda ba na ciki. Nan haka fa har wajen su Alhaji Jibril. Shi da atu. Ƙarshen ta habbango. Ko da yanzu muka bayyana wannan za mu yi na koyi mai lada. Yadda kai guda ɗaya yanzu a bayyane ka faɗe shi ka je ka sake guda biyu a ɓoye. Kai kuma da kai guda biyu ka je ka sake guda huɗu a ɓoye. In ma wannan ya samu matsala ka goge shi da wani. Mu kuma da ba mu yi ba fa. To min babu aula mu yi wa kanmu kabli da badi. Mu da ba mu yi ba. Kai kuma da kai ba ka faɗa. Yaya malami kai ka kai uku da biyu. To ka sake wasu biyu a ɓoye. Ka goya su akan wannan biyun da ka faɗe su. Kaga ƙarshen ta ga wannan biyu na ɓoye ga biyu da ka faɗi sai ka goya su. Irin yadda ake goya magasi. A yi mata kai da gindi. Da an kwance kawai a juya ɗayan ga suna kusa kusa. Amma a ce a gama Ramadana mu sake koma gidan jiya masallaci shara shara. Hal wannan abin ya yi muni. Ya yi muni. To daga nan bayan Ramadana labudda a gani wani abu kuma ninki ya zo. To ala ayyati hali. Godiya ya tabbata ga Allah. Muna godewa Allah. Muna neman taimakon Allah. Kuma muna neman gafararsa daga sakacinmu. Muna neman tsari Allah daga sharrorin rayukanmu masu sharri, daga sakamakon munanan ayyukanmu, wanda Allah ya shiryar da shi. Ramadana nan ta wuce ya ɗora shi ne shiryayye. Wanda kuma Allah ya ɓatar da shi bayan Ramadan nan ya koma gidan jiya, to ba fa mai shiryatar da shi. Ya riga ya zaɓi. Sai dai in yi ta istighfari ya mirmire ya tashi. Na tabbatar babu wani abin bautawan gaske sai Allah. Ai Allah shi kaɗai ba shi da abokin tarayya a gare shi. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawa ne na Allah, ba Allah ba ne ba shi. Kuma jakada ne na Allah. Ya Allah muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci a gare shi da sauran annabawa da manzannin Allah. Wardallahum ya Allah ka daɗa yardanka bisa sahabban annabi gaba ɗaya. Da waɗanda suka biyo sahabban nan, da waɗanda suka biyo waɗanda suka biyo su da kyautatawa, a yi ta tafiya har zuwa ranar sakayya. Allah ka yi musu aminci.
A amince mai yawa. Bayan haka na cikin masallaci, maza ko mata, duka gaba ɗaya. Fa inna taqwallahi aqwamu wa aqwa. Tsoron Allah shi yafi tsayuwa, yafi saiti. Tsoron Allah shi yafi ƙarfi. Wa tawakkalu ala Allah. Ku dogara da Allah, ma'ana mu dogara da Allah. Wa man yatawakkal ala Allah kafahu wa aganahu. Wa da'uhu, ku roƙi Allah nan, mu roƙe shi khawfan wa tama'a. Muna tsoron abin da ke gurinsa na azaba, muna masu kwaɗayin rahamarsa. Inna rahmatallahi qarib min al-muhsinin. Tana dab da masu kyautatawa. Masu bautan Allah ka annahum yarawnahu ihsani. Masu gyara tsakaninsu da halittun Allah, bayin Allah. Sannan waɗanda suke gyara sana'arsu, su amintar da ita, su yi ta mai kyau. Idan aka ɗauke su aka ba su aiki, za su tsare amana. Idan suka sana'anta abu, za su yi mai kyau. Idan suka je ƙodago za su yi shi ne dai aka ba su amana, ƙodago da menene. Sannan sana'an abin da za su yi maka, za su yi shi amintacce in ka ba su aikin gini ko aikin buga kwano ko ɗinki ko dai wata sana'a ko noma. Duk da dai noman bai zo ba, amma akwai na rani aiki. Suna yin mai kyau. To ba da haka waɗannan rahama Allah na da dab da su, kai samun duniya da samun lahira, kuɓuta a duniya da kuɓuta a lahira na kusa da su. Wattaqu yawman, ku ji tsoron wani wuni daban yake yana zuwa mazaje. Turja'una fihi ila Allah. Za ku koma zuwa ga Allah a wurin. Gaban Allah za a je a tsaya. Babu wani a ciki, kowa sai ya yi magana da Allah baki da baki. Thumma tuwaffa kullu nafsin. Daga nan a saka wa kowace rai, ta namiji ko ta mace, ma kasabat wa hum la yuzlamun. Dan uwa musulmai, a gurguje, fil ayyamil madiyati, baya baya na rana ita yau da ta wuce shi da aka ce yau. Wata juma'a, yanzu muna cikin azumi, ana cikin itikafi, masallaci ya cika nak. Almadiya wadda'ana shahar siyam, muka yi ban kwana da watan azumi. Walakin alsinatana, sai dai harasanmu, la tazalu rataba tariyatan bil qur'an, suna nan jakab da alqur'ani, ma'ana karatun qur'ani. Yanzu nan kuka ajijiye ko yanzu nan aka ajijiye saboda huɗu ba. Wa qulubuna amira, zukatan muraye na cikin jin daɗi bi taqwa wal iman. Aw hakaza yanbaghi, haka ya kamata an takuna atharu shahr siyami aqiba, bayan watan, bayan azumi haka ya kamata. Wal qiyami, da tsayuwan dare, salloli na filfilu, wa tilawatul qur'an. Ma yanzu ma gama sauka sauka, mutum ɗaya ya yi cikakke, biyu sun yi biyu, sauka biyu. Mai taɓawa ya taɓa, wani kuma ya yi na sallah. Amma tun da aka zai na samu wanda a masallaci na wanda tun da aka ajiye Ƙur'ani rufe shi ɗin nan dai rufe shi, bai ɗauka ya karanta izifi ɗaya ba ko juz'i ɗaya da niyyan ya ɗora. Akwai wanda bai buɗe sai dai sallah ta faɗo yi, in sallah ta imma yayi kwa yi masa. Amma ya ɗauka bari in biyo tilawa ta inda na tsaya in ɗora, in biyo inda na tsaya, in biyo inda na tsaya, bai ɗora ba. Wa min al-muftaradi, yana daga cikin abubuwan da suke dole an wajabta shi, Allah tuhidal gishawa, kada mu bari yana, mu bar yana ta kewaye Bi abasari na ta rufe mana ido ba magani. Fatam na'una ta hana mana min ru'yatil muhtaji ganin mabukaci. Ya zama mu dinga ɗauka kowa wadatacce ne. Wa taqbadu aidina yanan ta riƙe mana hannuwa an wujuhil infaqi daga ciyarwa wal birri wal ihsan. Tara atastati shayatin mai saurare na'am kenan kana ganin shaidanu za su iya ba da an utulikat bayan sako su da aka yi utulikat quyuduha an saki da baibayan su maruruwan su an tahajibana an huduriha jama'atul muslimina su hana mana zuwa sallar jami'i. Yaushe aka sako shaidanu ne? Ba kwanan nan ba. Yanzu ta kai sun dawo da ƙarfin su har mutum ya tsinci kansa bai yi sallah a masallaci ba. An kwakwaɓe su, an dakushe su, an ba mu dama mun bautata wa Allah don mu ƙara energy mu, kan nishaɗin mu ya dawo, sannan kuma lokaci guda su fito da aikin su a wai gari mutum bai yi sallah a masallaci ba. Bai zo jami'i ba, ta kai shaidanun su yi mana haka. Kwanan nan fa aka sako su saboda mu, an ɗore su saboda mu. Kutulikar quyuduha an tahjibana an huduri jama'atil muslimina ana allai wa atarafan nahar wa kad kunna fi Ramadan. A Ramadan fa min al mubadirin ila salawat. Ko sun haɓɓa ki akan nan. Wannan yanzu wannan sha'atu ta wannan ce to ai kai ne ka tafi to ai masallaci na ko na wuri masallaci na kowa ne ture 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 ture. Yanzu kuwa in kai haka sai kai haka a cika sahun gaba. Ba yau juma'a ba. In kai haka sai ka ga wasu sun taru nan. Jama'a a cika sahun gaba. Bayan can cikin can bai cika ba. Yau shi aka sako su. An daddauke su. An ɓaɓɓalla wanda aka ɓalla, an ji musu. Sannan kuma yanzu wai sun dawo haka cikin raunuka har shi da zai dawo ka ce ba za ka ji jami'i ba. Raunanan nan bai samu abun da zai yi ba wata guda. Ina can yau ya fito wai har shi ne da hana ma zuwa jami'i. Ko kusan har yanzu ko dawowa ba a dawo sosai ba, duk da ba a dawo makaranta ba tun gaba ɗaya. Yanzu yaushe ne muka yi sallah? Ba Asabar ba? Kai Lahadi ne? Kenan ba gobe za a koma karatu ba. Kada mu ce wayo ne kai makamanta. Yanzu ba gobe ba ne ba? Lahadi aka yi sallah. To shi ke dan a taɓa. Amma bari Allah ya kai mu Lahadi. Ba har notice gashi an bayar ba, za ka ga ikon Allah. In ka zo da safe sai ka ƙirga mu za ka je ina wane, tunda muna zuwa dama ranar Lahadi aka zauna za ce to da safe za ce ina wane, ina wane, eh lokacin zuwan sa bai bace a jira shi zai zo ai. Ina wane, to in an ce bai zo ba to mu rabu da yau, Allah ya kai mu gobe. Ranar Litinin sai ya ce wani ke bai zo ba, wani ma bai dawo ba, kirkira shi me yasa baka dawo ba? Yanzu kai shaidan da aka falmana, aka take shi, aka mutsutsuka shi saboda kai, har yanzu shi ne idan yana maka dawo a makaranta. Amma ba an ji kunya ko? Duk taimakon nan da Allah ya mana a kansu, kuma sannan mu dawo a matsayin yanzu sai mun sake gabijewa, sai mun sake jinya, kamar mu aka ɗaure. Tunda mu ne muke jinya, mu mirmire, mu daddage, mu miƙe, har yanzu sai mun wartsake sama da wata ɗaya mu samu mu wartsake daga jinya. Ba fa mu aka ɗaure ba. Wa aka ɗaure? Wa ya kamata yi jinya? Shaiɗan ya zo da kyar wajen aikinsa, amma mu ke jinya. Mu ke jinyan dawowa sai da kyar da mu'alaja yin Allah ya da zan dawo. Zaka ji wannan ce an dawo makaranta. Sai an dawo. Sai ni ma dai Allah ya da sati mai zuwa da ni za a fara. Yanzu ban warke sosai ba, kafata inda aka karya ne bata gama washewa ba. Bayan ku ne kuke huce, ku ne kuke kara kaina, ku ne kuke yawon ku.
Kuna bautan Allah yadda kuke so, Allah ya sauƙaƙe bautan. Yau gashi shaitan da dawowa har ya fara hana muku sakat. Maimakon lokacin da ya kamata a yi masa izgili, a masa me yake da suna, a yi masa wulaƙanci, a tofa masa yawo a baki. Wa fi muqaddimatiha salatul fajr. Gaba gaba sallar asuba. Alama ce ta munafici. Kasala, rashin zuwa sallar asubahi wa salatul isha'i. Sallolin da suke ba da wahala ga munafikai kenan. Wa idza kana min fadlillahi, in ya zamo daga kyautar Allah alaina fi ramadana an taba'adana an simatil munafiqin. Mun yi nesa da kamanu da munafukai. Su da idan qamu ila salati qamu kusala. Ramadana mun tsaya muna sallah, a sallah muna ga dare yayi kaɗan. Ina ma da za a yi in muka wuce inda muka ɗiba matsala za mu shiga. Idan muka je kafin ƙarshen ta za mu yi sallah kafin lokacin. Muka haƙura mu ɗauka daga inda aka ce zuwa ƙarshe, yau gashi lokaci yana tafiya a banza. Mun fita daga kamannu da munafukai, sallar ba wahala ta zama jiki. Afana takabbatu fi zulmati, a yanzu a Shawwal za mu dinga bandan bandan cikin duhu fi Shawwal aw fi ghairihi min ashhuril am. Fananamu a an ba'd salawati, mu yi bacci daga wasu sallolin al-maktuba, wa nufritu fi salati jama'a, mu yi sako-sako baya baya daga sallar jam'i, sai an dinga ƙwanƙwasa mana ƙofa. Wa inni sa'ilun nafsi, ina tambayar kaina da kaina, wa iyyakum ya akal islam, kam juz'an min kitabillahi qara'ana? Mun gama tambayar ko ba'da qada'i shahr siyam. Tambaya ce dama akan hanya take aka yi ta kafin. Wa kam raka'atan lillahi min ghairi al-farida raka'ana? Ai kun san muna wasu na filfilu da muka sa kanmu. Bayan Ramadanan nan mutum nawa suka tsallake? A ce ka iya yin wannan nafi rankon kai rankon sallan kwana 5. A kullum ka biya sallan kwana 5. In ka ƙirga raka'a 85 kenan. Bayan an yi sallan nan, wannan kwana 6 nan da aka yi duk kana yin su ka dawo daidai. Allah dai ya sauƙaƙe ku. Kusan ma shaidan ya samu ma da saratu daga yanzu ba za a ƙare ba. Yanzu kun manta da wata raka, ai akwai wahala, ai ma ba dole ba ne ba, ai ma a ƙyale ta, a ƙyale ta, amma ƙyale ta. Ko Ibrahim ka yi, ka ma kallafa kan da za ka yi, ka fafata ka ce to bari Ramadana ta ƙarshe na yanzu, na saba da tsayuwa, na saba da kaza. Abokai an rage su, da kasa da wajen sai dai assalamu alaikum. In ka shiga ɗakin ka raka'a biyu kafin ka fita, kai alwala raka'a biyu, ka ga dama dama ƙara shida kenan. An gama sallah raka'a biyu, ka tafi gida raka'a biyu, ka juya ka je bayi ka dawo raka'a kaza. Za ka fita aiki raka'a kaza, ka dawo daga aiki raka'a kaza. Ka shiga ofis, malam mai ofis, raka'a biyu kafin aiki ka je daure kana neman Allah ya taimake ka, kuma ga dama burin da kake ciki, Allah ya baka nasibi a wannan ofis din, Allah ya tsare ka daga makiya Allah, Allah ya baka fasaha da ƙwaƙwalwa inda zaka kulluwa makiya Allah, Allah ya baka daman ka ga me zaka yi musulunci a nan gurin din, ka je kai raka'a biyu, riba falala. An tashi a aiki kai haka, kai haka, kai haka, bari in zo mu tafi ko bari in zo mu tafi kafin direban ka ɗauke ka kaɗan shiga ofis kamar ka manta wani abu ka samu tsakanin wasu tebura kawai ka ajiye raka'a biyu a wurin. Malam tuntuni za ka yi wannan 80 ɗin har ka samu rana. Za a yi mitin kai raka'a biyu kafin don Allah ya taimake ka. An gama mitin kai sake raka'a biyu saboda bita da kullum abin da ka yanke.
Don kana iya a yi menene, an yi fama, an yi gumurzu, zuciya ta ɓaci, ka ce ga yadda za a yi, wani ce a yi ku gani in an isa, ka ce an isa ko za a gani, ai Allah ne zai. Ka bi su da raka'a biyu. To ai aikinka za ka ga taimakon Allah, Allah ne zai taimake ka a aikinka, ba shaiɗan ba. Su waɗancan shaiɗan na taimakon su, kai kuma Allah na bayan ka. Shaiɗanu suna ƙarfafa wa waɗancan, kai kuma mala'iku aka turo masu taimakon ka. Ai mun yi wannan a amalul qulubi. Mala'iku da ke dafa maka kai. In aje a haka ka gani, za ka dinga ganin nasarar da Allah zai baka tun da ka kama Allah da gaske. Ba daga baki ne ake kama ku koma ga Allah. A gani a aikace. Ayyukan ka na alheri na Ramadana duk baka manta su ba, sai ma abin da kila ma ka ƙara ne. Raka'ata misal gairin faridati raka'anaha ba'da inqida'i shahr al-qiyam. Wa hal sunna shay'an min sitti Shawwal? An fara azumin Shawwal allati ja'a fi fadliha ma na'lamu. Ba muna bayanin sittu Shawwal din azumin da menene, a'a, kowa ya san sittu Shawwal sun shiga cikin mutane. An riga an saba da su, an fara. Badan qada ishari siyabi ila ghairi zalika min a'mali umirat biha qulubuna. Na ayyukan da an raya zukatanmu da su, qulubina wastaqamat biha hayatuna, a rayuwarmu ta tsaya da su fi shahri Ramadan. Fa in qulna la'alla ka san kowane da hujjata, muka ce a anna taqasirana, wannan baya baya da ka gani muna yi ala li farhatil eid, shi ma murnan idi ai sunna ne ko a ji daɗin abin ɗin, a ziyarci dangi, a ziyarci ƴan uwa, a halarci tsofaffi, a yi musu ƴan kyautuka, ƴan yara a yi musu menene duka. Wa zurufuhu wa huwa mu'awwad bi silatil arham, mun canza su da sadar da zumunci. Nace ba mu'arradun din ne, bara'un din kuma shi tazadun, na san kuma tun da zuwa. Wa ziyaratil ashab wal ikhwan la yazalu fi shahri, har yanzu watan Shawwal din aina nan abin da shi da aka diba akwai sauran nawa 20 da fi shahr muttasa'ul lisiyabi aw tilawati aw ghairihi min at-ta'at wal ihsan. Fayarid as-su'alu al-akhir ajilan, sai ga wani tambayan kwatsam ta sake faɗuwa kawai. Wa hal admarna niyyat alkhairi, dan Allah mun kulle alheri ko kuwa muna cikin gafara ne kawai? Ina da niyyar kaza, ina da niyyar kaza, gaske ne akwai wannan niyyar yayin da kake ziyarce ziyarcen da yayin da kake menene, akwai kyakkyawan niyyar zaka dawo ka dora ata'a wa adamin rukuni lil kasali, ba lalaci ba ne ba ba'da ashhar Ramadan. Wa hal sana'khudhu anfusana bil azima, za mu ɗauki himma wa kawunan mu, mu ɗora wa kanmu wata niyya ta himma bil azima, am yamdi al umru bil amani al fariqa? Ai muna da niyya, ba niyya za a kalla, ai muna da niyya, gaskiya ne wannan niyya. Wa rukubi bahari tamanni, wa huwa al bahru alladhi la sahila lahu buri. Insha Allah zan yi kaza, zan yi kaza, daga kaza sai in koma kaza, ai kaga bana ma yanzu kaza zan yi, kaza zan yi, duk da baki ne. Wa huwa ma qila markabu mafalisil adam. Eh, wannan shine ainihin abun hawa matsiyatan duniya. Me shi? At-tamanni, abun hawan matsiyatan duniya. Babu dirhami, babu dinari, babu ibada. A wajen ibada su ne a baya, shaf shaf, a wurin duniyan ma su ne a baya. Saboda haka nan lalaci, lalaci, mutuwan zuciya, ga mafuta barkatai, la tu'addu wa la tusa, amma ba a yi. Wa bida'atu rukabihi, shine jarin maha abun hawa su, mawa'i rukabihi, mawa'idu shayatin.
Bida'atu mawa'id shine ainihin jarin mahayansa, yan dakonsa, wa khayalatul jahar mahali, da ɗauko abun da ba zai yiwu ba. Wal buhtan. Wa hiya kama yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullah, ainihin bida'atu kulli nafsin mahina, buri shine jarin duk wata rai kaskantatta, jarinta buri, mahina, khasisa, sufuliya, wanda wuta za ta ba aljanna ba, tunda wanda ya ƙasa jahimu, ba ko jahimu ba su ci. Laisa laha himmatun, ba ta da wata himma daban, tanalu biha al-haqa'iqu al-kharijiyya, bal i'tadat, ta musanya wannan himma anha bil amani, da magana da tsari, tsari ba na aiki ba, gishiri. Ta'adana Allah wa ajarana. Dan an daka dai ta abun nan abubuwa da ayoyi da hadisai, la tu'addu ala zalika wala tuhsa fil yusri bal illa bis sa'ab. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، إذا كنا قد عرفنا أو إذا كنا قد عزمنا على التوبة في شهر التوبة والغفران، فمن المفهوم الخاطئة أن نقصر التوبة على شهر رمضان، ومن الخطأ كذلك أيضا أن نقصر التوبة على الإقلاع عن الذنب والندم عليه وعدم الرجوع إليه مرة أخرى، فهذا جزء من التوبة. وجزءها الآخر يبسطه لنا ابن القيم رحمه الله من خلال نصوص الوحيين، فيقول مجليا للصورة وموضحا للحقيقة التوبة، وهو كلام نفيس فأقلوه، يعني كلام ابن القيم. وكثير من الناس إنما يفسر التوبة بالعزم على ألا يعود الذنب، يعاود الذنب، وبالإقلاع عنه بالحال، وبالندم عليه في الماضي. وإن كان في حق آدمي فلا بد من أمر رابع وهو التحلل منه، وهذا الذي ذكروه بعد مسمى التوبة بل شرطها. لذلك أين التوبة؟ هذا شروط التوبة. أقوى هذا من أكتي. وشروط التوبة الندم على ما فات، والنية ألا يعود، وترك المعصية. إذا هذا شروط. To إذا كان شروط أين التوبة؟ Wannan mai riyadu ya kasa in ya zama tsakaninka da mutane ne, to labudda inna manta. In kana bainaka wa bainan nasi labudda laka min ruju'i ila alladhi asaita wa adhanabta aw wajanaita lahu aljinaya an tatluba maghfiratahu. Wa illa fattawbatu fi kalamillahi wa rasulihi kama tatadammanu dhalika tatadammanu al-asma ala fi'li al-ma'mur والتزامه، فلا يكون بمجرد الإقلاع والعزم والندم تائبا حتى يوجد منه العزم الجازم على فعل المأمور والإتيان به. هذا حقيقة التوبة، وهي اسم لمجموع الأمرين. ثم يقول: فإن حقيقة التوبة الرجوع إلى الله بالتزام فعل ما يحب وترك ما يكره، فهي رجوع من مكروه إلى محبوب.
فالرجوع إلى المحبوب جزء مسماها، جزء مسماها، والرجوع عن المكروه الجزء الآخر. ولهذا علق سبحانه الفلاح المطلق على فعل المأمور وترك المحظور بها. قال: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. فكل تائب مفلح، ولا يكون مفلحا إلا من فعل ما أمر به وترك ما نهي عنه. وقال تعالى: ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. وتارك المأمور ظالم، كما أن فاعل المحظور ظالم. وزوال اسم الظالم عنه إنما يكون بالتوبة الجماعة للأمرين، جامعة للأمرين، بالتوبة الجامعة للأمرين، إلى أن يقول رحمه الله تعالى: فالتوبة إذن هي حقيقة دين الإسلام، والدين كله داخل في مسمى التوبة. وبهذا استحق التائب أن يكون حبيب الله، فإن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. وإنما يحب الله من فعل ما أمر به وترك ما نهى عنه. والتوبة هي الرجوع مما يكرهه الله ظاهرا وباطنا إلى ما يحبه الله ظاهرا وباطنا. ويدخل في مسماها الإسلام والإيمان والإحسان. لهذا كانت غاية كل مؤمن وبداية الأمر وخاتمته. ثم يختم حديثه بالقول: وأكثر الناس لا يعرفون قدر التوبة ولا حقيقتها، فضلا عن القيام بها عملا وحالا. ولولا أن التوبة اسم جامع لشرائع الإسلام وحقائق الإيمان لم يكن الرب تبارك وتعالى يفرح بتوبة عبده ذلك الفرح العظيم. فجميع ما يتكلم فيه الناس من المقامات والأحوال هو تفاصيل التوبة وآثارها. A taƙaice, a gurguje, tun da abun babba ne, lamarin tuban abu ne mai girma, haka da mu taƙaice shi. Godiya ne ta tabbata ga Allah da roƙon Allah kuma ya daɗa darajawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, kuma Allah ya ƙara wa sahabbansa daraja da tabi'ai da inda suka biyo su da duk wanda ya riko da addinin musulunci, Allah ka ba shi ɗaukakan duniya da lahira. Bayan Allah, abu guje, idza kunna qad azamna ala tawbati, idan mun yanke za mu tuba, za mu daina ƙarya, mun daina ma, mun daina munafunci, duk da shi ina da ɗan wahala, mun daina cin amana, mun daina ainihin, mun kame daga kwaɗayin duniya, mun tuba daga gare shi. Haka ne, mun tuba daga waɗannan manya-manyan kaba'ira. To in dai haka ne, ainihin ana taubati fi shahari taubati wal ghufran, fa min al mafhum al khati'a, akwai wani abu da ake fahimta na kuskure a tuba, an nuqassira tauba, wai sai mu riƙe tuban nan ala shahari ramadana, wata ramadana ne kada yake mutuwa. Ai tuba bai tsaya wata ramadana ba, a kullum bai halatta mutum ya sakaci da tuba ba. Wala yahillu lahu an yu'akhkhira tawbata wala yaqula hatta yahdiyani Allah. Fi'lu dhalika min alamati shaqa wal khizlan wa tamsul basirati. To mutum dole ne tuba ba ramadana ne kaɗai ba, kuskure ne ka ɗauka ramadana ne kaɗai lokacin tuba. Yanzu tun da lamarin haka ne sai baɗi. An nukassira taubata ala shahri ramadana. Wa min al khata'i aidan, to daga cikin kuskure haka an nukassira tauba, mu kulle tuban nan Alal iqla'i akan ma'ana huɗu. Ma'ana na farko barin zunubi. Ma'ana na biyu nadama. Ma'ana na uku barin abu. Tarkul ba'siyati shine arruju ilai. Idan wannan abu guda uku ainihin juz'un min at-taubati. Na ɗaya, iqla'u ba da Hausa daga barin sabon. Take tarkul barin sabon. Na biyu nadama. Mutum ya yi nadama abin da ya gabata. Na uku ya yanke ba zai koma ba. Mu tsaya a haka kuskure ne. Akwai wani babban abu guda biyu da ya kamata a bai a ƙara. In ka tsaya a haka ba su baka ba za ta baka fita daga cikin ta ba. Tuba bai yi ba sai ka yankin aikata alheri. Sai ka yanke barin sako kowanne iri. Tunda in tuba kai wani sako ne musamman ka tuba daga gare shi. Bayan ka yi wancan keɓaɓɓe to dole ne ka yanke za ka aikata alheri. Ka ƙaddaro alheri. Kuma ka bar duk abin da Allah yake ki. Wancan fanɗararre ne guda ɗaya da ka bi ka ƙwanƙwashe shi. Yanzu ka sha alwashin za ka zama mutumin kirki gaba ɗaya. To saboda haka nan kuskure ne a tsaya akan wannan abu guda uku. Wa juz'uha al-akhar, ɗaya ɓangaren ya basatuhu lana Ibn al-Qayyim. Nan ni na yi tsalle ne na je na faɗo shi. Shehi zai mana bayaninsa. Allah ya ji kansa. Kuma zai mana bayanin lamarin min khilali nususil wahyaini. Fa yaqulu mujalliyan lis-sura, ya tashi ina bayanin sura abun wa muwaddihan li haqiqati tauba. Yace wa huwa kalamun nafis. Ba da wannan magana tana da kima, ku ji shi da kyau. Idan kun ji shi ku fahimce shi da kyau. In kun fahimce shi ku ɗaure shi ku riƙe shi da kyau. Daga nan ku yi aiki da shi. Wa kathirun minan nasi innama yufassiru tauba, da daman mutane muna ciki. Muna fassara ainihin tuba bil azami ala Allah ya uda dhanba ko yu'awida dhanba, ya lashe takobin zunubin nan dai da na yi ba zan ƙara shi ba. Wa bil iqla'i an fil hali, kuma ya bashi yanzu nan take. Wa bin nadami alaihi, yayi nadama fil madi, ada yayi kaza. Wa in kana fi haqqi adami, in ku haƙƙin dan adam ne na huɗu kenan ku haƙƙi adami, fala budda min amrin rabi'in. Naman saka ce ka je ka same shi, wani am na ci mutuncin ka lokaci kaza, ka yafe min. Ga abin da na gaya maka, na ce kai kaza ne. Maganan nan da kuka yi a majalisa ka ce wane kaza ne, ka je ka same shi. Misalin ni ne kada ka ce malam wallahi a rumfa na ce duk Ummul kaba'is kai kasa kaza. Na ce ka yi kaza, na ce ka yi kaza. Yanzu ina neman ka gafi, na yi nadama. Yanzu na zo wurinka ina nema ka gafarta min. Ka yafe min maganganun da na faɗi a kanka a masallaci kaza. Ina neman gafara. Ni kuma in duba. Na gaya wa Ubangijinka ya yafe min. Bai isa ba, na zo na roƙe ka. Ce to, nawa na yafe ba. Yanzu ya rage naka can tsakaninka da Ubangijina. In ya ga zai kama ka da shi to na shi ne. Ban da ikon hana shi. Amma ni na yafe ma. In kuma ya yafe maka shi kenan. Amma yanzu ma bari ka gani, ya Allah ka yafe wa wannan ɗan taliki da ya zauna a rumfa kaza rana kaza ya zage ni, gashi yanzu ya zo ya same ni, ya ce ya ci min mutunci. Allah na yafe masa, ina roƙonka Allah ka yafe masa. In kaga haka yi, amma dai roƙonka nake ka yafe masa, ba za ce man kaga haka haka dai roƙo ne, ni bawanka ne, la aqdiru ala shay.
Saboda haka nan ya ce ya zage ni, ni na yafi, ya ce min ni kaza ne, ya ce min ni kaza ne, ya ce min ni kaza ne. To amma duk ya zo ya faɗa min abin da ya faɗa min, in dai shi kenan maganan da yi a kaina ita kenan, to na yafe masa Allah. Kuma ina roƙonka Allah ka yafe masa wannan magana. Da sharaɗin ba zai ƙara ba, kuma ita kenan. Inda wani abu wanda bai faɗa min ba kuma wannan daban. Kila an kaga dama kana ya ce da wanda ya faɗi da wanda bai faɗi ba duk na yafe masa Allah. Wannan kuma wani abu ne daga gare ka. To saboda haka wannan sai an je an same shi ya yi duk ma bai yi ba tukuna. Wata hallolo minhu a warware. Tabbas na ce maka kaza, na ce maka kaza, muddin ka ɓata mutum baka je ka ba shi haƙuri ba a nan duniya, za ka biya shi a lahira. Labudda duk inda ka je ka ɓata shi. Wa hadha alladhi dhakaruhu ba'd musamma tauba, wannan abun da suka ai wani abu ne na tuba. Bal shartaha mu dai amali tun muna ƙanana muka karanta wa shuruɗu taubati annadamu ala ma fata wan niyyatu alla ya'ud wa tarku al-ma'siyati fi sa'atiha. Mun ma haddace. To bai yi ba wannan da saura. Kaga ba ma ƙarasa wannan neman afuwa in mutum ne wannan tsakaninka da Allah, idan tsakaninka da bil'adama ne sai ka je ka same shi. To yanzu wanda ya ci mutuncin mata aure fa, don ka je ka samu ɗanta ka kira shi ga abin da na ga maman, ko ka samu mijinta ga abin da na faɗi wa matarka, ka je ka roƙo min ita. Wa in ma ka kira ta yanzu a gabana in roƙe ta ta yi min gafara. Ka nemi ku tuttuɗe ka zauna a ƙofar gida kana jira, ko ka zauna a kan dakali kana jiran ya shiga gida ya fito. In ya shiga gida ya fito ce to ta gafarta maka, ta yafe maka, shi kenan. In ko ta ji ta ce a taɓa nan ma ba bala'i mutum ya zagi mata aure. Kai hatta ba mata, yar aure, yar mace ma ka zagi dai a ce baka yau ga rikici ya haɗo ka da yarinya ka ce mata ba su ka ce. Yanzu kana neman afuwa. Ko a ce ba ka ce mata yar iska ce, wance yar iska ce. To fa wannan yar iska da ka gaya mata tana nan dole sai ka neme ta gafara. Ka san ko ba ta da aure ba dama ka tare ta kace wance na ce miki yar iska ce, in aka kaure da farafa. Kaga farko ka nemo waliyinta tunda ita ba ta da hankali ba za ta iya yafiya da kanta, la Allah babanta ba zai ƙyale ba. Alhaji na cewa yar ka yar iska. To ina roƙon in ma tun da bata balaga ba ka yafe min. In kuma ta riga ta balaga to ka roƙo min ita ta yafe min. Kuma na gaya wa matarka ma ga abin da take yi. Matarka ɓarauniya ce. Na faɗi cewar wance sata take a gidan haya kuna zauna ya ai sata, ai mata wani sata take, ai mata wani sata take. Kaga wannan jin na manta ne ai. Ba za ta gaskiya ne tana sata ko tana satan ka ci mutuncinta dole ne ka je ka na ce miki ɓarauniya ce. Kin shiga kicin ɗin su wani kin ɗebi abinci. Haka wane faɗi min, amma ni yanzu ina neman kaina. Miji ka roƙo min ita, ta yafe min, ba maganan wai ta yi sata ne ba ko ba ta yi sata, yanzu matsalar da na shiga ciki da na je na ɗorar da maganan na ce ɓarauniya ce. Ka roƙo min ita ta yafe min, tuba nake. Ta yafe. Shikenan ka je ka ji da abin da kuma ke gabanka. Wannan sata ya rage tsakaninta da satan ta yi ko ba ta yi ba dai kai ka riga ka fita. Akwai aiki ko? Tun da ɗaya ɗaya mai tsira daga wannan. Kuma Allah gaskiya ne. Ba dama ka ce wannan ai ɗan ƙarami ne. To ai wannan kowa ma na yi. To ai wutar gaba ɗaya da za mu kafirce gaba ɗaya mu kafirce wa Allah gidan ya yi mana yawa ma.
Eh mana yawa, ballanta na ce ai wannan mun isa wutan har dole ma a fidda wasu ba mai gida. Yawan ta ya wuce yawa. Hasali ba ma za ta cika ba sai an halitto wasu an zuba kai, sai Ubangiji ya tace ta tuko da kafarsa. Hadisi ne ingantacce. Lokacin za ta cika ta dinga kat kat ta yi nan. Tana ya isa. Haiki na gaba. Saboda kana wannan shartuha ne. Wa illa ai banda fattaubatu min fi kalamillahi wa rasulihi. Tuba a zancen Allah kamata ta ko kamata ta zammanu dalika, kamar yadda ta taro wa'annan sharuɗan. Nadama, niyya, barin sabo, warwarewa, to ta akwai ƙari ta tadammanu azma, ta tattaro yankewa ala fi'ilil ma'amuri, yin abun da aka yi umurni, waltizamihi, da riko da shi. Fala yakunu bi mujarrad al-iqla'i wal azmi, tsuran niyyan ba za a ƙara ba, bai ainihin tabbatar da tuba. Tsuran yankewa mutum ba zai sake ba, bai tabbatar da tuba ba tukuna, sai ya yanke zai ci gaba da aikata ayyukan alheri tukuna. Hatta yujada minhu al-azmu al-jazimu ala fi'l al-ma'mur. An ce mutum zai ya azima, wasu ka cewa wa yanwi Allah ya uda, bai isa ba sai mutum ya yi yanwi an ya fa'al al-ma'mur tukuna, sai ya yi niyyan aikin alheri iya rayuwar shi. Wannan ba zai ƙara ba, sannan tubansa zai zama tubabbe. Wal itiyanu bihi, hadha haqiqatu tawbati wa hiya ismun. Tuba wani suna ne li majmu'il amrayni, sai an haɗa wancan ɗin da waɗannan. Thumma yaqulu, sannan ya ce fa inna haqiqata tauba ar-ruju'a ila Allah, komawa zuwa ga Allah, biltizami fi'il ma yuhibbu, mutum yi alƙawarin zai ci gaba da yin abin da Allah yake so, wa tarku ma yakrah. Bayan wa'ancan huɗu, wancan wanda yi, to sai ya ɗauki alwashin ya yi alƙawarin zai ci gaba da aikata abin da Allah yake so, kuma ya yi alwashin ya bar duk abin da Allah yake ki. To lokacin za a ce ya tuba. Fa huwa ruju'un min makaruhin, dawowa daga abun da ake ki ila mahbubi. Wato nan in mun tafi da nisa ko mun tsaya kusa kusa, sai dai sai ya yi izala ɗaya ɓangaren fa iqama. Don ka yi izala kaɗai, kai ba na sunna ba ne. Kai ta kawar da dotti, kai ta kawar da ƙazanta, kai ta barin shirke-shirke, kai ta barin wannan, sai ka yi alƙawalin ɗora sunna. In ma da a ce za a fassara ƙungiyar, to wannan shine haƙiƙanin fassararta. Tuba sannan tsayar da sunna. Mutum ya sha alwashin ya bar duk wasu abubuwa, ya yakice su, ya tsitsinke su, ya share su. Ko da ka ce kai ɗan izala ne, ba kai wa'annan ba, kai ba ɗan izala ne ba. Bogin ɗan izala ne. A ɗan damfara, ɗan damfara, jabu. Amma haƙiƙanin shi ne wanda zai wani ɗan daga murya. Me shi? Eh? Ya bari. Eh, to yanzu zai kuma zai ci gaba da faɗin gaskiya. Ba ku faɗin gaskiya ba na wancan ba, zai tsare bakinsa daga abin da Allah ya hana. In ka san misalin kaga harshe, akwai hukunci biyar a kansa. Harshe akwai hukunci biyar a kansa. Na ɗaya, akwai abin da ke wajibi ya faɗi, in bai faɗi ba Allah sai masa azaba. Akwai abin da mandubi ne ya faɗe shi, in ya bashi ya ballada. Akwai abun da mubahi ne ya faɗi, in ya faɗe shi da kyakkyawan niyya yana da lada, in bai faɗi ba shikenan yana nan yayi amma bai da zunubi. Akwai haram, Haram ne ya faɗi. Kaga cin nama mutane na cikin haram ne. Wannan dole ne ya bar wannan haram ɗin. Akwai makaruhi. Shi ma dole a bashi. Kaga ahkamul shar'iyya taklifi ɗin suna gudana kan harshe. To shine can ai malaman ke cewa wajibu alaihi an yi hafiza jami'a jawarihi. Sai kaga ga harshe, ido na da irinsu, kunne na da irinsa. Aiki. To saboda haka nan ne na kusanto da fasar ne kusa. Idan har kai izaranci ka kawar da duka waɗannan ba kai ikamanci ba, kai ba Ahlus sunna ba ne. Kana nan a bid'a, kana zagin yan bid'a, kai ne kuwa aula bil bid'ati. Saboda kana harkan haka take, ai ba ɓoye ɓoye. Ba ɓoye ɓoye, baka gani ba yau kaga mai bacci? In ma mutum bacci ya da gangan yake. Sai dai ga wani ne ko baka taya baka taimake shi ba kaɗan. Ya tafi da nisa. Kai ana irin wannan hali. Karatun da kana jinsa kaman kusa ake kafa maka aka. Kana ai wannan karatun da ni ake, wallahi da kai ake. Yadda kake jinsa ina caccaka kanima haka nake ji ina caccaka na. Sai dai ya zan yi. Dole in faɗi. Dole mu nemi na yi. Gyarawa. Mu gusar da sharri mu kafa alheri. Idan baka yi haka ba tuba bai yi ba. Farju'u ila al-mahbubi juz'u musammaha warju'u anil makruhi juz'ul akhar. Sai a haɗa su da wa'ancan. Walidha allaka subhanahu, ai shi yasa kaga Allah ya rataya al-falah al-mutlaqa ala fi'l al-ma'mur ko wa tarkul mahzuri. Ka riga ka aikata wancan wanda yi wa'ina ai yayi na farkon. Yace wa tubu ila Allah jami'a ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Fa kullu ta'ibin muflihun. Ai duk mai tuba mai rabo ne. Amma wala yakunu muflihan, kwata kwata ba zai zama mai rabo ba illa man fa'ala ma amara bihi. Sai wanda yi abun da aka sashi, ma umira bi wa taraka ma nuhiya an. Duk mai tuba zai samu rabo, mai rabo ne, amma fa ba zai samu rabon nan ba sai ya yi abun da aka sa shi yana ta tai, sai ya bar abun da aka hana masa. Wa qala ta'ala wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Wanda duk bai tuba ba, kai wa'annan su ne azzalumai. Kaga nan tarikul ma'muri zalim, wanda ya bar abun da aka sashi azzalumi ne, kamar yadda a ainihin mai aikata mai zalunci shi ma zalimi ne. Kama anna fa'ilal mahzuri zalimun, tarikul ma'muri zalimun. Dole sai mutum ya bar zalunci ya aikata ma'amur. Wa zawalu ismin zalimi, gushewan sunan azzalumi daga kan mutum anhu, innama yakunu bit tawbatil jami'ati lil amrayn. Sai an samu tuban da ya haɗa wannan abun guda biyu. A aikata ma'amur, barin makruh ko mahzur. Ila an yaqula rahimahullahu ta'ala, shi Ibn Qayyim ne, fattaubatu idan hiya dinul islam. To in dai haka ne, tuba shine addinin musulunci. Saboda haka nan mai tuba musulmi ne. Waddinu kulluhu dakhilun fi musamma tauba. Bayan abin da aka ce ne ba, barin abin da aka hana shine hakikanin juz'in tuba. To kenan addinin musulunci a dunkule shine tuba. In ka ce addinin musulunci shine tuba, aka ce saboda me, ina dalili, haya haya kan ci a tsaya. Dubi ƙarshen tuba. Tuba nau'i biyu ne, akwai sharuɗan tuba, akwai hakikanin tuba. Sharuɗan tuba a uku, in tsakaninka da Allah ne, in tsakaninka da mutane ne akwai na huɗu na tsakaninka da mutane. Wannan sharuɗan ka yi su, to ina tuban?
Shine yin abun da aka saka, barin abun da aka hana ka. In ka haɗa waɗannan, ai ka haɗa musulunci. Shikenan. At-tauba, musamman tauba. Wa bi hadha istahaqqa at-ta'ibu. Da wannan ne mai tuba yake cancantan an yakuna habiballah. Ba Allah na yuhibbu tawwabin ba? To ai ba haka kawai ne ba, har wasu suna sawa kansu suna su ne menene? Allahumma ja'alna min, na manta ba ne, wata ƙungiya suka yi. Su masu dabara. Na masu tuba, eh, shi su tubabbu ne, ce tubabbu, mu kuma ba. Mu ma tubabbu ne. Tuba martaba ce, tuba ita ce addinin musulunci. Don Allah yana son tubabbu. To mu ma ai haka wanda muka gada. Mun gado amma mu ma mun tuba, muna tabbatar da tuba tun daga na iyayenmu. Muka ɗora a kai. Ina jin ka. Nan.
Wurin lafiya ɗin,
Ya fe waye.
wani sa'in za a ga matarka ce za ta cutar.
Eh, ita faɗi za su gaya mu.
Wani sa'in matarka ce za a ga za ta cutar da wani, matar mutum ko ɗanka
I. Haka. Haka.
ko wani wani abu ya kusa da kai. To shi ko bai zo ya baka ko kuma ka tausaya saboda ranar gamuwa da Ubangiji, Allah yana yafe wa masu yafiya.
Eh, ba sai an faɗi ba, mutum na yafe, in ya yafe ta yafe.
Lokacin da ya ce in dai cutar nan naka aka yi shi ne zai hana mutum shiga aljanna. Shi ne kaɗai ya rage zai hana shiga mutum aljanna to bayan.
Haka yake, ya yi haka tunda akwai wanda ma in ya zo mutuwa yana cewa to ya so ma ya so mai juya ce, ya Allah, duk wani mutumin da ya cutar da ni na yafe masa. Na yi sadaka da cuta na da aka yi cuce-cucen da aka yi wa al'umma annabi ba mu. Wanda duk ya cuce ni shakhsiyata ba addini ya taɓa ba, ni ya cutar, to na sadaukar da cutar. Hey, to haka, mene ma nake, Allah na son tubabbe, ai ba a banza bai ke son tubabbe, Allah na son tubabbiya. Tuba wani abu ne mai wuya, mai girman sauƙi mai wuya. Fa inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Wa innama yuhibbu Allah man fa'ala ma amara bihi. Ai Allah na son mutumin da yake aikata abun da ya umarce shi da shi. Wa tarku ma naha anhu. Ko ɗalibai kake da su suna bibiyan abun da kace ai za ka je son da kake musu daban ne. In matar ka ce kullum tun da ya gito maganan mata, nema take kai ta yi maka abun da kake so. Abun da duk ka sa ta da rawar jiki za ta aikata. Ai kaga baka san ma yayin da zaka dinga kyautata mata ba, har mutane su dinga ganin asiri ta yi maka. Ba wani asiri, tana aikata abun da kake so ne. Kuma kullum in ta yi nazari, ta yi nazari, ta kalli abun da baka so za ta bashi. To malam za ka je kana son ta. Iyakacin so ba wani abu ne kake so ba, wannan sanya ta in ka sanya ta da rawar jiki za ta aikata. Abun da ka hana mata da rawar jiki za ta bashi, tana ta baka haƙuri. Ko kuskure ta yi ta aikata, to dole to Allah na son haka. Allah na son duk mutumin da yake aikata abun da ya ba da umarni da shi. Kuma yana son mutumin da ke kyamar duk abun da yana, duk abun da Allah ke kinsa kai baka kishi. Don kai haka ka shiga ƙarshe wanda Allah yake so. Hiya ruju'u mimma yakrahu Allah zahiran wa batinan ila ma yuhibbuhu Allah zahiran wa batinan. Wa yadkhulu fi musammaha, zai shigo cikin abun da yake tuba a ce al-islamu. Islam, musulunci ya shigo ciki. Ba an tambayi annabi ma huwa al-islam ba. Yace an tashhadu an la ilaha illallah. Kaga duk tauhidi ya shigo nan. Uluhiyya da rububiyya da wane ne. Wa anna muhammadar rasulullah, duka wannan arkanun din ya shiga. Wa iqamati salati, tuba ya shigo ciki. Ita'uz zakati, hajjul baiti, duka waɗannan arkan sun shigo cikin ƙarƙashin tuba, sun shiga cikin islam. Kenan ashe tuban in an ce tuba shi ne addinin musulunci.
Wal iman kuma tuba, ainihin imani ya shiga cikin tuba. Kaga imani arkanu ɗin kawai za a faɗi, ba magana sauran ayyukan. A ce baka arkan ɗin ce da ainihin imani da Allah. To ka san kashe kashensa, imani da sunayensa, imani da siffofinsa, gaskata kaɗaituwansa, kaɗaituwansa a kaza, kaɗaituwansa a kaza. Sannan ya shiga ƙarƙashin ainihin imani da mala'ikun Allah. Mutum ya gaskata akwai wasu halittu ya wajaba ya san su, wanda suna aikin tsaronsa, suna kaza, ɓoyayyu ne. Sai dai ba a san wa ma ya alamu junu da rabbika illa huwa, sai dai manya-manyan su. Irin shugaban ɓangaren wahayi, irin shugaban wuta, shugaban aljanna, mai harkokin ruwan sama, mai harkokin makashewa da rayawa, mai harkokin kaza, irin waɗannan manya-manyan kaza. Akwai wasu wanda suke ɗauke da al'arshi, akwai wasu can suna kewaye da duniya, hafi na haular arshi. Wannan sai dai ka gaskata su a dunkule, tuba na ciki. Gaskata littafi. Kaga gaskata littafi, abin da ka dubi littafi, littafai gaba ɗaya. Sannan keɓe ƙur'ani tun da shi ya shafe dukkan sauran littattafan da abin da ke cikinsu, baharul la nihayata lahu. Sannan bayan nan gaskata manzonin Allah, su waɗannan wanda suka yi ɗawainiya tun Annabi Adamu ko tun Annabi Nuhu, wanda suka zo wannan duniya, an ba mu labarin filla-filla guda 25. Saninsu da ayyukansu da inda suka gudanar da koyi da su, fa bi hudahu muqtadi, yana ƙarƙashin tuba. Sannan komawa da gaskata kuma ranar ƙarshe. Wannan shi kuma shi ma wannan wani abu ne can baharu la sahila lahu, yana ƙarƙashin tuba. Sannan gaskata ƙaddara, duk sun shigo cikin ƙarƙashin layin tuba. Ashe tuba shine musulunci. Sannan a ƙarshe isa, wannan ɓangaren bauta, ɓangaren ɗa'a, ɓangaren tsakaninka da Ubangiji, an ta'budahu ka annaka tarahu, da yadda ko kuma nan ka dunkule shi ka ce shine a amalul qulubi. Su ne ayyukan dama amalu guda biyu ne, akwai amalul jawarihi, akwai amalul qulubi. Wannan abun da ya shafi tsoron Allah, ainihin haƙuri, ainihin sa rai, kaza kaza, wanda duka ya shigo ƙarƙashin za ka zama tare da Allah ka annaka tarahu. Wannan kaga aiki ne na zuciya. To duk tuba ta tattara wa'annan. Lidhalika kana gayatu kulli mu'mini, tuba ita ce gayan duk wani mu'mini. Kaga nan wata mushkila gare mu Hausawa, har dariya muke wanda ya tuba. Da larab da shi tubabbe ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe kai jahili ne haka. Duk mumini abin da ke so ya kai martaban tuba. Ai dai kun ji abin da aka lissafto. To me ita kai dariya wanda ya tuba? Kai dariya wanda ya tuba? Wannan ta tabbata kai jahili ne. Sannan murakkabi. Jahili kake kuma baka san jahili kake ba. Gayar duk wani mutum a duniya ya kai martabar tuba. Ya zama ya tuba ya kai martabar yau Allah na san shi. Ya kai martaban soyayyen Allah. Shi ne aka ce can idan na so shi kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu, zuwa dai ƙarshen ambatonsa zai mana tsawo. Mu tsaya kusa kusa. Tuba ita ce gaya, amma ba za ka yi dariya wa tubabbe ba. Ba za ka yi dariya wa tubabbe ba. Duk tubabbu muke tuba muke so mu kai martaban tuba. ثم يختم حديثه نن ابن القيم يجمع مكانس بالقول وأكثر الناس لا يعرفون قدر التوبة. Ba gaskiya ba? Gaskiya ne. Majority ba sani ba. Ko yanzu nan wannan magana sai ka koma ka jingina ta. In ba haka ba za ce magana tuba kawai akai. A magana tuba ta wuce kawai. Martaba ce mai zaman kanta wacce take dukkan wata martaba ta tsoron Allah tana ƙarƙashin tuba. Tuba sai da shiga cikin ta. Gaya ba ta shigo islamu, ta shigo ihsanu, ta shigo iman. Banda wancan inda ta karaɗe ta abun nan ɗinta, ai kusan a ce ita ce gaya.
Kamar ma haka nan ma sai ai la ya'rifuna qadara tawbati wala haqiqataha fadlan anil qiyam biha, ballantana tsayuwa da haƙoƙin tuban amalan wahalan. Walaula anna taubata ismun jami'un li shara'i islam, ai in banda ba don tuba wani suna ne da ya tattaro shari'o'in musulunci wa haqa'iqil imani, lam yakun ar-rabb tabaraka wa ta'ala yafrahu bi tawbati abdihi. Ai da Allah ba zai murna da tuban bawansa ba. Ai da mamaki a ce Allah na murna da tuban bawa. Ba asalin murnan ba, wannan tuban nan menene shi haka Allah yake murna da shi? Dole a ci gaba da binciken tuban nan, menene ne tuban nan hakikatan nan, ba banza ba. Ruwa baya tsami a banza sai akwai wani abu. Yana murna da shi sama da murnan mai ɓataccen kaya ya samu kayansa. Yafrahu bi tawbati abdihi zalika al-farha al-azima. Fa jami'u ma yatakallamu fihi an-nasu, gaba ɗayan abun da mutane ke magana a kansa min al-maqamati na matsayoyi na bautan Allah wal ahwali huwa tafasilu tauba. Da kuma darajar saliki na ɗin ka gani, ko kuma isiru da ka karanta, dukkan maratibu ɗin nan bayani ne na martaban tuba wa atharaha. Allahumma barik lana fi umrina wa barik lana fi hayatina waj'al al-hayata ziyadatan lana min kulli khair wa ballighna amalana wa waffiqna lima yurdika anna واعف عنا واغفر لنا وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك على ما تشاء قدير.